Wato jama'a, daren yau ma fa mai zafi ne. Daren yau ya ma fi na jiya duka. Yau dukan da suka sha ya ma fi na jiya. Makaman da aka ɗauko aka musu amfani da shi cikin daren nan ya ma linka na jiya. Yau wannan jamhuriyar musulunci, ina ga duk wani dogon beni da yake Tel Aviv, ina ga ta ɗau alwashi sai ta gama da shi. Irin dai nafsin yadda suke yi wa mutanenmu na Gaza lokacin da za su kai musu hari, duk wani dogon beni da suka kai shi ƙasa. To wannan game ɗin da suka buga a Gaza, to fa yau fa irin shi ake buga musu. Duk wani dogon beni, ku dai duba ku ga Tel Aviv yadda take da manya-manyan dogayen benaye, amma na rantse da girman Allah, beni yana tsaye haka za a natso masa wani missile, idan ya zo ya cike sa ga baki ɗayansa zai tafi. Kuma akwai ba a san iya adadin mutanen yau wanda suka yi asara ba banda na jiya. Ana ikirarin cewa jiya sun daku, jiya sun daku, wallahi jiya ba su daku ba, yau ne suka daku. Duk wani dogon beni ta sauke shi. Wani dogon beni ne da kuke ganin beni ne in dai a cikin Tel Aviv da yau ya sauka, kuma haka za a dinga bi da ƙananan su, da wanda ya kai wannan da wanda ya kai wannan, haka za a ci gaba da yi, duk da ana nan ana fafatawa. Yau ni abin har tsoro ya ban. Da za su fito su faɗi irin ɓannar da aka yi musu, na rantse da Allah, irin kisan da suka yi aka yi musu, da za su faɗa, wallahi da idan ka ji na Iran to za ka ce kawai wasa ne, saboda nitsawa aka yi, ko inda ba su yi tunani ba nan ake kai musu hari. Kuma abin da zai baka mamaki, ba ma wai iya Tel Aviv kaɗai abin ya shafa ba, na daren nan shi ma a ƙasashen nan ba inda bata kai hari ba. Duk gurin da suke ɓoye sojojin Amerika kuma suke da wani ofis a wannan gurin, an riga an tarwatsa shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, a ci gaba da addu'a, ana nasa. Wato jama'a, kun ga wa'annan sojojin ƙasar Amerika ne wanda ta ware su a ɗazu-ɗazun nan, kuma take ƙoƙarin turo su wasu yankuna na jamhuriyar musulunci. Bata dai daddara ba, za ta ƙara linka sojojinta, na nuni da cewa idan ba kutsawa suka yi ta ƙasa ba, suka je suka fafata da sojojin musulunci, to ƙasar Amerika ba za ta taɓa samun nasara ba. To yanzu gashi nan sojojin an ware su, dubunnai ne fa, dubunnai an ware su, amma sojojin su da kansu sun tabbatar da cewa an kai su gidan mutuwarsu ne, kuka suke yi. Su da kansu sun tabbatar da cewa idan fa suka je ba lalle ne su dawo ba, kuka suke yi. Sun rasa yadda za su sa rayuwarsu. Gashi nan suna baibai da 'yan uwansu, gashi nan 'yan uwansu suna rungumar su, sun da ji dai a jikinsu ba lalle ne su dawo ba. Kuma ƙasar America ta rantse da Allah fa yanzu duk wani hare-haren da za ta yi ta sama ko ta jirgin sama, duk da jamhuriyar musulunci tana ta ƙoƙarin kakkaɓewa a cikin hare-haren su 10, da wuya guda biyu ya sauka, guda takwas an kakkaɓe shi, ita kuma idan ta yi sai nata ya tafi. To duk da wannan sun samu labarin, suna tabbacin cewa fa in fa ba kutse suka yi ba fa, wannan yaƙin sai ya kai su sama da shekara ɗaya suna yin shi, kuma ba tare da sun samu nasara ba. Kuma shi idan sun yi kutse din ma ba su san ina za su je ba, ba su san inda za su kama ba, saboda jamhuriyar musulunci ba kamar irin ƙasashen mu ne na Niger ko Najeriya ko Mali ba, wanda kawai fayau filin Allah ne tayo, duk inda aka ce ku bi nan, nan za ku bi. Ƙasa ce wacce take zagaye da dutsuna da kuma ruwa, kuma ba wanda ya san wannan gurin sai wanda aka haifa a wannan gurin. Kuma sannan ɗaurin gindin da suke so su samu a gun 'yan ƙasa ba su samu ba, na ƙoƙarin yadda 'yan ƙasa su ba su haɗin kai a zo a yi juyin mulki ko a yi wa, gashi ba samu, kuma gashi suna bi suna kashe 'yan ƙasar. 'Yan ƙasar yanzu gashi ƙara tsanar su ma suke yi. To yanzu gashi nan za a kai wasu lahirar su, za a kai wasu lahirar su. Yanzu iyayen sojojin nan da jama'a a ƙasar America suna nan suna zanga-zanga, su ba su yadda a ɗauki 'ya'yansu a je a kashe su ba. Yanzu ana magana an kai sojojin America sama da 2,000, sama da 2,000 wanda aka kashe, amma kuma gashi ƙara tilawa suke yi, ƙara tilawa suke yi. Kuma wa'annan ba wai sun tafi da karkashi bane ba, babu ƙarƙashin cewa wai za mu je mu ci nasara, a ƙarƙashin mutuwa suke. Su kuma wa'ancan gashi nan sun san ko da za su mutun, za ku gani a ransu kawai su so ba sa so ma idan suka je su dawo, saboda zunzurutun dan Allah suke yi, zunzurutun dan Allah suke yi. Kuma a hakan su suke yin nasara, a hakan su suke yin nasara. Saboda me? Makaman ba wanda suka sani bane, bindigogin da suke hannun jamhuriyar musulunci ba wanda su ɗin suka sani bane, na'urorin ba wanda suka sani bane, kai ƙasar kanta ba wanda suka sani bane. Kuma ana ikiyasin cewa gaba ɗaya zagayen jamhuriyar musulunci fa gabaki ɗaya ba wai ƙasa ce, ba wai bayan dutsunan, kowane dutse ana ikirarin cewa a fafe yake, wajen wata ma'aikata ce ta makamai a wannan gun. Yana ana ganin shigar su kuma ana ganin fitar su. Kuma ga manya-manyan satellite ɗin da jamhuriyar musulunci take amfani da shi, wanda ko meye in dai zai shiga bodarta sai ta kakkaɓe shi. A yanzu haka wa'annan Kurdawan ana nan ana cin ubansu, sun ba su ma ƙarasa ba, su ma shigo barantana su samu nasara. To su ne ake so a zo a haɗa da su.
Da su Kurdawan da su sojojin American ɗin, a zo a san yadda za a yi a kutsa kai ka ji kamar yara. Duk da dai American tana da sojoji, idan an ce yawan sojojin ta kaɗai ya linka jama'ar Iran ma ba za a yi musu ba. Amma dai suna nan. Shi Trump ya rantse da girman Allah sai ya canja gwamnati. Ya rantse da Allah sai ya canja gwamnati, duk da ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ta tura mai cewa canja gwamnati kamar sa duniya cikin masifa ne. Idan ya ce sai ya canja gwamnati, kamar zai sa kansa da kuma duniya a cikin masifa ne, don hare-haren da suke kaiwa yanzu to za su canja shi, za su kai hare-haren da za su tarwatsa duk wani abin da suke gadara da su. Kuma sun tabbatar da za su iya, sun tabbatar da za su iya, kuma sun tabbatar da cewa makaman Iran ba shekara ɗaya ba, in shekara 10 za a yi, ba wai maganar ya ƙare ba, sai abin da ya ci gaba. Sun san da wannan, kuma suna da yaƙinin cewa akwai makaman ma da ba a ɗauko su ba. To idan suka ce za su biye wa harin saman nan su je su daki nan, tunda ba su san inda suke daka ba, da a ce ma an suna samun satan bayanai ne, a ce wannan suna wannan gurin, wannan suna wasu daka, to shine za su kawo ƙarshen. To ba sani ba, dole sai ta ƙasan, ta ƙasan kuma babu yanda za a yi a shiga. Mutum ɗaya sai ya maka asarar sojojinka 100 ko 200, mutum ɗaya, saboda shi ya san inda zai je ya laɓe, ya san hanyar da zaka zo, ya san gurin da zaka shiga, ya san idan ka zo ta sama ga inda zaka sauka, duk ya sani. Wallahi babu nasara a ƙasar America, babu nasara a ƙasar America, babu nasara a ƙasar mamaya, babu nasara a gun munafukan musulmai waɗanda suka ɗaure wa'annan Yahudawan da wa'annan Nasarawan gindi. Wallahi babu nasara sai faɗuwa. Abinda nake so da al'ummar musulmi, kawai ku ɗaga hannu albarkacin wannan watan, ku ta suburbuɗa wa Jamhuriyar Musulunci addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a tarkata da su, a tafi da su gabaki ɗaya. Ba ma buƙatar.